Juzu na fari, shafi na 72, ya ce abin da zai raba ka da cutan zuciya ta kokonto da shakka da abin da kana musulmi Ibn Taymiyya ya faɗa na zalunci, na hassada, na cutar sha'awa, ya ce wallahi ba abin da zai raba ka da shi sai addu'a. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, nasta'inuhu, muna neman taimakon Allah, wa nastahdihi, muna neman shiriyar Allah, wa nastaghfiru, muna neman gafarar zunubanmu a wajen Allah, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin rayukanmu, wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu. Da haka dan uwa, abin da zai raba ka da cutar zuciya ta zalunci, ta hassada, ta sha'awa, ta ƙeta, shine ka dinga roƙon Allah sarki ya raba ka da shi. Ya Allah, ka raba mu da ita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.